1447, wanda ya daidai da 2 ga watan March 2026. Muna cikin Suratul Baqara kan aya ta 92. Ja mana baki Alaramma Tahir Hassan Tahir, mana fassara Imam Hassan bin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala. Akramakumullah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. Har yanzu dai muna tare da Alƙur'ani cikin bayani da Allah yake yi mana akan munanan ɗabi'u na Yahudawa, ciki na ƙaryata Allah subhanahu wa ta'ala da kafircewa ayoyinsa da ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake ta karanta mana. Yanzu Allah zai ci gaba da yi mana bayani a kansu. Duka kuma wannan ana yi mana ne mu ma don mu ɗauki izina, mu ɗauki wa'azi, sannan mu guje wa ɗaukan ɗabi'a da hali irin na waɗannan miyagun mutane Yahudawa, wanda Allah ya fushi da su, ya kore su daga rahamarsa, ya tsine musu albarka. Sai Allah yake gaya mana cewa walaqad ja'akum Musa bil bayyinati, ya ku banu Isra'ila wanda kuke rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku sani hakika Allah ya turo Musa alaihi salam, wanda ja'akum bil bayyinati, ya zo muku da ayoyi bayyanannu, wato ya zo wa iyayenku da kakanninku kenan. Ana musu magana ne da ilzamin hujja na cewa abin da Allah ya turo Annabi Musa alaihi salam ya kawo bai takaita akan iyayensu da kakanninsu kaɗai ba, har da su. To saboda haka yadda suka ɗauki hali na banza irin na iyayensu da kakanninsu, to sakamakon abin da ya samu iyayensu da kakanninsu shine zai same su. Shi yasa ake ci gaba da magana da su kamar cewa su ɗin ne suka yi, ko kuma kamar wajensu Allah ya turo Annabi Musa alaihi salam. Musa ya zo muku da albayyinat, ayoyi, ayil ayatil bayyinati wal mu'jizatil wadihati, ayoyi bayyanannu da mu'jizozi waɗanda suke na yankan shakku akan cewa shi annabin Allah ne, abin da ya zo da shi gaskiya ne daga Allah. To waɗannan ayoyi bayyanannu ɗin Allah ya gaya mana, ya karanta mana su a wajaje daban-daban a Alƙur'ani, inda yake cewa har ya irga mana su adadin mujizozin, cewa yana cewa walaƙad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'ila idh ja'ahum. Allah ya ce mun ba wa Musa ayoyi, wato mu'jizozi guda tara bayyanannu, mu'jizozi guda tara bayyanannu wanda Allah ya fitar da su ya bayyana su a hannun Annabi Musa alaihi salam. Kowace mu'jiza guda ɗaya Ta isa ta ishi hujja ga Banu Isra'ila da cewa su sallama wa Annabi Musa alaihi salam, su yarda cewa shi annabi ne daga Allah, kuma abin da yake hannunsa gaskiya ne, kuma su yarda da duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu umarni ta hanyarsa alaihi salam. To amma ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, har guda tara Allah ya turo da wannan mu'jizozin a hannun Annabi Musa, amma hakan bai sa su sun yi imani ba. Waɗannan mu'jizozi guda tara ɗin duka Alƙur'ani ya bayyana mana su. Mu'jiza ta farko ita ce sanda, wacce wannan sandan da Allah yake tambayan Musa lokacin da ya zo ganawa da shi, da ya zo yana magana da shi, Allah ya ce masa, wa ma tilka biyaminika ya Musa, menene wannan a hannunka, a hannun damanka ɗin nan Musa? Tare da Allah ya sani, amma Allah yana so ya bayyana masa wani irin abun mamaki ne da bai sani ba, wanda zai bayyana akan wannan sandan da yake hannunsa, wanda ya ɗauka ordinary sanda ne. Sai yi wa Allah bayani cewa hiya asaya atawakka'u alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Allah, wannan sanda ta ce ai kafi ni sani. Hiya asaya atawakka'u alaiha, da ita nake dogarawa in ina tafiya, wa ahushu biha ala ghanami, sannan idan ina kiwon dabbobi na da ita nake kora wannan dabbobin. Kai waliya fiha ma'aribu ukhra, ina ma da wasu abubuwa da nake biyan buƙata da su da wannan sandan, waɗanda ba wannan ba, kora dabbobi na kaɗai ba, ba kuma dogarawa in ina tafiya da ita ba. Allah ya ce to ka bar wannan dogarawan kaɗai, ka bar wannan kora dabbobin kaɗai, kai ka bar ma sauran bukatun da wannan sandan take biya maka, bari in gwada maka wani abun mamaki kuma da sandan za ta ringa yi daga yanzu. Alqiha ya Musa, Musa, sandan kan nan ka jefa ta ka gani, ka ga abun mamaki. A take Musa kuwa fa alqaha, sai Musa ya jefa sandan, fa idha hiya hayyatun tas'a, sai ga ta nan ta zama wata katuwar maciji, irin babban macijin na anaconda, irin babban macijin da yake haɗiye dabbobi ɗin nan, ko babba za ka gan shi. To da Musa ya ga wannan sandan, sanda ya sani hakikaninta dai sanda ne. A ga yanzu kai in kana riƙe da sanda, ko ya za ka yi da wannan sandan, ba za ta canza daga hakikaninta ta zama wani abu ba. In ko ta canza wani abu, daga ranar ka rabu da wannan sandan. Haka ne ko? In dai ta canza daga sandan nan ta zama wani abu, to daga ranar ka rabu da sandan, za ka fece a guje ka ƙyale ta inda take. To Musa shi ma bi tabi'a na ‘yan adamtaka da kuma ganin abin da baka saba ba, Allah ya tabbatar da cewa Musa zai ji tsoro. Wato za a fara masa rihazal daga yanzu, tunda wannan same action ɗin, wannan irin wannan abin da zai yi ɗin da Allah ya ce masa yi yanzu, shine Allah zai ce masa ya je ya yi idan ya je wajen Fir'auna. Fa ulqiyas saharatu sajidin, lokacin da Allah yake cewa da matsafan da Fir'auna ya gayyato wajensa ɗin nan suka zo, alquma antum mulqum ma antum mulqun fa alqaw hibalahum wa isiyahum. Ko Allah Annabi Musa a lokacin da zai challenge din su ya ce musu ku jefa duk abin da kuka ga za ku iya jefawa, masu jefa igiyoyinsu, masu jefa kaza. Fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Sai ga sandunan su waɗannan matsafan da Fir'auna ya gayyato ɗin su zo su yi challenging Musa, da igiyoyin da suke da shi da suka jefa, sai ana gwada wa Musa a cikin kwakwalwansa cewa kamar wasu macijai ne ga sunan suna yawo a gaban shi, yana ganin su sun faffasa kawunan, sun ɗaga suna huci, sun zama macijai. Sai Allah ya ce qulna la takhaf innaka antal a'la, Musa kar ka ji tsoro, ai kai ne zaka ci galaban su. Alqima, ka tuna lokacin da na ce maka iya asaya tawakkau alayya ɗin nan da ka gaya mu a hushu biya ala ganami wa liya fiya marib ukhra, lokacin da na ce maka alqiha ya Musa, to ka sake maimaita abun ma yanzu. Fa alqi ma fi yaminika, jefan nan wannan sandan dai da ke hannunka nan da nace kwanakin baya ka jefa ya zama maciji, yanzu ma abin da zai faru kenan. To sai Musa ya jefa, fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. In ya jefa yana ganin ta gata nan maciji babba ta tashi ta fasa kai, yana ganin abun mamakin Allah subhanahu wata'ala.
To hakan ya faru a wajen saharan ma da suka gani. Fa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahirin wa la yuflihu as-sahiru haythu ata. To shine wannan aya na farko da Allah ya gaya mana a sa Musa. Mujiza na farko kenan. Mujiza na biyu daga cikin guda tara ɗin nan shine hannunsa. Hannunsa ɗin nan da yake kallo, mai nama, mai fata, mai nama, mai ɓargo, mai jini, mai jijiya, mai ruwa, mai ƙashi. Wannan hannunkan nan dai shine naka ne ko Musa? Eh, nawa ne Allah. To fa adkhil yadaka fi jaybika. Daga yanzu wannan hannun naka ba wai riƙe abu kaɗai zai ringa yi ko kuma ka ringa amfani da shi wajen cin abinci ko ɗaukan abu ko ajiye abu ba, ko ya taimake ka wajen ka biya wani buƙata ba. Akwai wani abun mamaki kuma da hannunka zai ringa yi daga yau, kamar yadda sandankan nan za ta ringa yi. Shine ka shigar da hannunka ƙarƙashin hammatanka, fi jaibika. Idan ka saka wannan hannun, ka fito da shi, ka ɗaga shi sama kawai, ka gwada shi haka. Adkhil yadaka fi jaybika takhruj bayda'a min ghairi su'in. Hannunkan nan zai fito yana haske, tafin hannun zai zama yana haske ba tare da kuma wai in mutum ya ga wannan hasken da hannun yake kamar irin masu ciwon irin kuturtan nan ba, wanda fata take yin fari tana yin kala-kala, ba irin shi ba ne. A wannan haske hannun zai ringa yi, hannun haske zai ringa yi, zai zama yana haske kamar yadda wuta yake haske, wutan da suke haska mana ɗin yanzu muke gani. To haka hannun shi zai ringa yi. In zai kuma har yanzu yana so wutan ya tafi, hasken ya tafi, zai ƙara mai da hannunsa shikenan, sai wutan ya tafi, hannunsa ya dawo normal hannu yadda ya san shi. To mu'jiza na biyu kenan wanda Allah ya ba wa Musa alaihi salam ya zo wa mutanensa da shi. Ga dai sanda, sun san sanda, amma Musa yana iya yin abin da kowace sanda ba ta iya yi. Sandar Musa tana iya yin wannan. Ga dai hannun Musa nan kamar kowane hannu, amma hannun Musa yana iya yin abin da ba kowane hannu ke iya yi ba, shine hannu ya haske. Sai mu'jiza na uku. Mu'jiza na uku shine Allah zai gaya mana a can cikin suran na cewa Allah yana gaya mana cewa an jarrabe su, walaqad akhadna ala fir'auna bisinina wa naqsin min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun. Mu'jiza ta uku, waɗanda guda biyu a jere Allah ya kawo su, ga sunan suna haɗe. Mu'jiza na uku da na huɗu shine akhadna ala fir'auna bisinina. Mutanen annabi Fir'auna, cikin abubuwan da Allah ya yi wa Musa alaihi salam na mu'jiza, akhadna ala fir'auna bisinina, an jarrabe su da fari, ya zamto babu ruwa, gonannaki kuma sun mutu, dabbobi sun kwanjame suna mutuwa, babu, ya zamo babu ruwa. Allah ya jarrabe su da wannan, shi ma cikin mu'jizozin Annabi Musa ne, dan su ji su yadda su yi imani. Idan suka sauke kansu suka yadda suka yi imani, to Allah zai yaye musu wannan bala'in. Udu lana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna rijza lanu'minanna laka. Da suka ci ɗan karan wahala, ai abin da suka fara gaya wa Musa kenan, da Allah ya jarrabe su da wannan farin, bisinina wa naqsin min ath-thamarati, sannan kuma da tawayan abubuwan da suke na tsire-tsirensu, kayan lambu suka zama sun lalace babu su, kayan gona suka zama sun lalace su ma babu su. Wa naqsin min ath-thamarati la'allahum yadhakkaruna. Kowannan zai sa su ɗauki izina, su wa'azantu, su tuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine ya aiko musu wannan abun. Idan suna so ya ɗauke musu, to sai sun yi imani da duk abun da Allah ya ce su yi imani da shi. Kaga ayoyi guda huɗu ko? Sanda da hannu da fari, sannan kuma da lalacewan kayan tsire-tsire da kayan lambu, guda huɗu. To sai kuma sauran guda biyar Allah zai jero su a haɗe. Allah yana cewa wa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalati. Guda biyar.
A jere. Kaga in ka haɗa su da guda hudun da suka wuce, sun zama guda tara kenan, tis'a ayatin bayyinati. To Allah ya ce wa Banu Isra'ila cikin abin da muka jarrabe su da shi saboda taurin kansu, Allah ya ce arsalna alaihim tufana, muka turo ambaliyar ruwa ya halaka su, ya rusa gidajensu. Wal jarada, sannan muka turo fari su cinye kayan gonansu da kayan lambunsu, su dame su ta ko ta ina, ya zamto mutum baya iya sa kafansa a waje saboda tsaban yanda fari suka cika gari. Mutum baya iya ganin abin da yake gaban saboda yanda fari suke yawo a iska a cikin gari. Arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala, sannan muka jarrabe su da kwarakwatai ta ko ta ina, ya zama kwarkwati suna bin su. Ba aske gashin kanka za ka yi ba, ka aske ka zama gaba ɗaya molo, ka zama molo, babu gashi a jikinka gaba ɗaya. Mutum sai ya ga ƙwarƙwata na yawo a jikinsa. Wal ƙummala wadda fadi'a, sannan kuma da kwaɗi, aka jarrabe su da kwaɗi ta ko ta ina, babu ko duk inda suka shiga ƙuƙu ƙaran kwaɗi a cikin ɗakunansu, a cikin gidajensu, a cikin kicin ɗinsu, a ko ina kwaɗi kawai suke gani, a cikin ruwansu, a ko ina dai kwaɗi kawai. Wadda fadi'a waddama, sannan da jini, shi kuma ruwansu ya zama jini kawai. Ruwan kogi ya zama jini, ruwan randa da mutane suke sha ya zama jini, ruwan rijiya da suke sha ya zama jini, ruwan ƙoramai da suke sha duka ya zama jini. Babu masaka tsinke, ko ina dai suka je Allah ya jarrabe su da bala'i da masifa. Abinci babu, fari, gonannaki babu kayan hatsi, lambuna babu kayan marmari, ruwa babu, ya zama jini. A jikinsu Allah ya jarrabe su da ƙwarakwati, a garinsu Allah ya jarrabe su da kwaɗi da fari ta ko ta ina dai. To da abin ya dame su yayi yawa, sai suka zo suna gaya wa Musa, suna cewa ud'u lana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna ar-rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Da suka ci kwakwa suka sha wahala, sai suka zo suna tsuguna a gaban Musa, wallahi mu dai kan yanzu mun yi saranda, da Allah abun ne ya tsaya a haka, da Allah, da Allah mu abun nan ya kare, mu ƙarfin mu ya kare yanzu, faɗan nan ya kare haka, mun rusuna mun tuba, ka roƙa mana Allah Ubangijinka. Ud'u lana rabbaka ɗin nan dai, ud'u lana rabbaka ɗin nan dai da suke ta ambata har yanzu. Kaga a lokacin da suke neman yafiyan ma, da lokacin da suke neman afuwa, da lokacin da suke neman mafita, bai sa su sun rusuna a cikin zuciyarsu sun yi tawadu'u suna roƙon Allah da zilla da tadarru ba. A'a, sai su ringa gaya wa Musa ud'u lana rabbaka, ba ud'u lana rabbana ba, ba ud'u lana rabbana, ud'u lana rabbaka, yanda suka saba, bima ahida indaka, da abun nan dai da ya saba yi maka, ko da alkawarin nan da ke wajen ka nashi. La'in kashafta, gaji rantsuwa, wallahi azimi suke rantse masa, mun rantse maka da jalalan Allah, mun rantse maka da zatin Allah, in kashafta annar rijza, in ka ɗauke mana wannan azaban da Allah ya saukar mana ɗin nan, tufana wal jarada wal qummala wadda fadi'a waddama ɗin nan, in ka roki Allah ya ɗauke mana su, lanu'minanna laka, ga wata rantsuwar sabuwa, wallahi azimi za mu sallama maka mu yi imani da duk abin da ka zo da shi. Kai ba ma wannan kawai ba fa imani kawai ba, wala nursilanna ma'aka bani Isra'il. Dama ba an arsil ma'ana bani Isra'ila da ya zo yake gaya musu ba, cewa su saki dan sun raina banu Isra'ila, suna taka su, su mutanen Fir'auna, suna bautar da su, suna musu aikin kayan wahala. Banu Isra'ila sun zama bayi dai, banda aikin wahala ba abin da suke yi. Amma kaji da Allah ya musu wannan ni'imar, ya turo Musa ya cece su, ya fitar da su daga kangin bauta da bala'i da masifa da wulakanci da Fir'auna yake musu. Amma duka wannan bai sa sun yi imani sun sallama ba saboda taurin kai. Wala nursilanna ma'aka bani Isra'ila, kai za mu saki banu Isra'ila, prisoners ɗin da suke hannunmu ma za su zama free, Za mu sake su duka. Allah ya ce falamma kashafna anhumur rijza ila ajalin hum balighu idza hum yankuthun. Kaga sun yi ta rantsuwa ai, udu lana rabbaka bima ahida indaka la in ka, kaga rantsuwa na farko ko, kashafta anna rijza lanu'minanna laka, rantsuwa na uku, na biyu wala nursilanna ma'aka, rantsuwa na uku. Rantsuwoyi suka yi wa Allah har guda uku, suka ɗauki alkawari da Musa cewa ga abin da za su, lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Allah ya ce to shikenan, da muka zo muka yaye musu azabar, falamma kashafna anhumur rijza, muka ɗauki azaba ya zama ruwansu ya dawo ruwa maimakon jini, muka yaye gari ya zama babu fari babu kwaɗi, muka zama mun ɗauke musu babu sauran ruwan ɗufana da muka turo, duka komai ya dawo normal, komai ya yi stabilizing, ya dawo daidai. Allah ya ce lamma kashafna anhumur rijza ila ajalin hum balighuhu, zuwa wani lokaci da su za su kai banu Isra'ila, idahum yankuthuna, sai gashi suna warware wannan alkawari da rantsuwan da suka yi mun ɗin nan, kaman ba su ne suka yi wannan rantsuwan ba, sai gashi ɗaya bayan ɗaya suna warware alkawari da rantsuwan da suka yi. Lanu'minanna lakan da suka ce za su yi, ba su yi ba, su yi imani da abin da ya zo musu daga Musan ba. La in kashafta anna rizza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'ila, duka ba su yi ba. To shine Allah yake gaya mana fantaqamna minhu. Allah ya ce sai muka yi taking revenge a kansu, su Fir'auna da mutanensa, sojojinsa. To kaga wannan su ne bayani akan tis'a ayatin bayyinatin ɗin nan da Allah ya magana. Tis'a ayatin bayyinatin ga sunan yanda muka faɗa, sanda da hannu da fari da kuma sai tufana da aka yi magana da fari da kwaɗi da jini, duka dai ga sunan ayoyi guda tara da Allah ya gaya mana su. To shine Allah yake gaya mana nan, yake gaya mana a wannan farkon ayan mai yake cewa walaqad ja'akum Musa bil bayyinati. Haƙiƙa Musa ya zo muku da ayoyi bayyanannu, su ne waɗannan tisa ayatin bayyinatin. Walaqad ja'akum Musa bil bayyinati thumma ittakhadhtumul ijla. Bayan ya zo muku da duka waɗannan ayoyi bayyanannu da mu'jizozi waɗanda suke na yankan shakku akan cewa duk abin da zai gaya muku saƙo ne daga Allah, ku kama hannu bibbiyu ku riƙe, sai ba ku yi hakan ba. Bal abin da kuka saka wa Allah da shi, bayan Allah ya ce wa Musa ya gaya muku ku bauta wa Allah shi kaɗai, da ya tafi ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya bar annabi Harun ɗan uwansa a cikinku, ku ci gaba da yin ibada kafin ya dawo na kwana 40 ɗin nan, thumma takhaztumul ijla. Allah yana gaya mana wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu khuwar alam yarau annahu la yukallimuhum wa la yahdihim sabila ittakhazuhu wa kanu zalimin falamma suqita fi aydihim wa ra'aw annahum qad dallu qalu la in lam yarhamna rabbuna wa yaghfir lana lanakunanna min al-khasirin. Har Allah ya ci gaba da ba mu labarin yadda Musa ya dawo din, cewa da Musa ya tafi bayan an gama duka halakar da Fir'auna ɗin nan, suna cikin tafiya za su kafin su ƙaraso gari, sai suka zo suka samu wasu mutane ya akufuna ala asnamin lahum. Daga nan rigimar ta fara. Suka zo suka tarar da mutane, wasu mutane suna bautan gumaka. Sai suke gaya Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Musa, mu fa mun gaji, mu fa mun gaji da bautan Allah da ba ma gani. Kawai ka samu mu ta bautan wani abu wanda ba ma gani, sai dai kawai ka bar mu cikin tunani ya Allah mu yake, ya sifan shi yake, ya ba mu sani ba. A mu ba za a ci gaba da yin haka da mu ba. Ij'al lana ilahan kama lahum aliha, kamar yadda suke mutanen nan suke bautan Allah sunan gashi nan suna yi, suna bautan gumaka, mu ma ka sanya mana wani Allah, wani hoto da za mu ringa gani da idonmu, muna taɓa shi da hannayenmu mu tabbatar da cewa eh Allah ne gashi nan muna bauta masa. Musa ya musu faɗa, innakum qaumun tajhalun, mutane ku jahilai ne, ku wasu irin jahilai ne, mutanen banza. Ba ku san cewa inna haula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'maluna. Wannan mutanen abin da suke ciki halaka ne, so kuke kuma ku fada cikin halaka.
Abin da suke yi ƙarya ne da kafirci. Kuma so kuke ku faɗa cikin ƙarya da kafirci? Shin a ghairallahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum alal alamina? A wani Allah kuke so in nema muku kuma ku bauta masa, bayan Allahn da kuka sani ɗin nan nawa shine wanda ya ɗaukaka ku ya fifita ku akan mutanen zamanin ku gaba ɗaya? Sai ku bar duka wannan ni'imar da fifita wanda Allah ya muku, ku dawo ku koma kamar waɗannan ƙasƙantattun mutanen jahilai waɗanda ba su san me suke ba, suna bauta wa gumaka. Musa ya musu faɗa. Sun mattakhastumul ijla. To shine Allah yake ba mu labarin a nan wajen. In baɗi bayan ya musu faɗa, yana gaya musu, Annabi Harun yana gaya musu cewa ku ji tsoron Allah, ba haka ya ce ku yi ba, wannan ba shine Allahnku ba, ku ji tsoron Allah ku daina bauta masa. Suke gaya masa lan nabraha alayhi akifina hatta yarji'a ilaina Musa. Kagan mun nan wallahi har abada ba za mu bar bautan wannan dan maraƙin ba har sai ranan da Musa ya dawo ya ce mana wannan abin da muke bauta din ba shine Allahn mu ba, ba shine Allahn shi ba. To da yayi ƙoƙarin ya hana su, ya hana su, ya hana su, shi ma Harun din sai suka yi ƙoƙarin kashe shi saboda taurin kai. Da Musa ya dawo yake shaƙe shi yana ce masa haka ne da kai, wannan shine alƙawarin da muka ɗauka da kai cewa za ka kula da su, ka kula da ibadansu da imaninsu, sai ka bar su su koma bautan ɗan maraƙi. La ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si. Haba ɗan uwana, ka sake ni. Musa ya shaƙe shi, ya kama gemunsa, ya kama gashin shi ta baya, ya riƙe yana jijjiga shi, mutum ne mai ƙarfi. Ai na yi na yi da su. Innal qauma stad'afuni wa kadu yaqtulunani. Wallahi ba ƙoƙarin da ban yi dan hana su bautan dan marakin nan ba. Nayi na yi na yi na yi su daina bautan dan marakin nan, da na matsa ma sai da suka kusa kashe ni. Wa kadu yaqtulunani, sai da suka kusa kashe ni saboda ƙoƙari na da na hana su. Ga yadda muka yi da su. To shikenan sai Musa ya yi musu faɗa. Daga ƙarshe dai har abubuwan da suka ci gaba da faruwa suka ci gaba da faruwa kamar yadda kisan yake a can, ba a wannan karatun yake ba. Allah yana gaya mana nan, summa takhastumul ijla min ba'dihi wa antum zalimuna. Bayan Musa ya zo muku da waɗannan ayoyi bayyanannun, hakan duka bai sa kun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, kun bi umarnin Annabi Musa, kun bi umarninsa da yake zuwa muku daga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa antum zalimuna, kuna masu zaluntan kanku.
وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. Har yanzu sai Allah ya ƙara tuna musu da wani halin banza da suka yi na kafircewa Allah. Da Musa ya dawo musu daga Allah, yana ce bayan sun gaya masa cewa sun yi da shi akan cewa ya ne ya gaya wa Allah ya ba su littafi da za su ringa karantawa, su riƙe shi a matsayin abin da za su ringa karantawa. Wannan ya janyo har Musa ya tafi ganawa da Allah. Wa wa'adna Musa 30 lailatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbi 40 laila. Musa ya je gana da Allah subhanahu wa ta'ala bayan azumin kwana 40 da ya yi. Da ya tafi, Allah ya bashi wato attaura ya dawo da shi. Fa akhadha al-alwaha, ya karɓi wayannan allunan attaura da Allah ya bashi din, waɗanda ya taho musu ya dawo musu da shi. Da ya dawo musu da shi, ya ce to gashi yanzu ku daina bautan ɗan maraƙi, tunda dama rashin kun ce rashin wato wani abu ne da ya zo muku daga Allah ku ringa karantawa wanda zai tabbatar muku da cewa Allah Ubangijinku na nan, shine yasa kuke bautan ɗan maraƙin nan. To yanzu gashi na zo muku da littafin daga Allah, gashi ku riƙe, ku bar bautan ɗan maraƙin.
Da suka ji maganan Musa ya karanta musu abubuwan da Allah ya ce su yi, ga alƙawuran da Allah ya ɗauka da su a cikin littafin, sai suka fara kai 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 kai, yanzu duka waɗannan abubuwan za mu yi? Gaskiya mu ba za mu iya ba, ya mana nauyi. Duka ya za mu mun ɗauka za ka zo mana da wani abu mai sauƙi, wani abin da dai ba zai wuce ɗan nan ɗan nan haka, ɗan a taɓa nan a ɗan taɓa can ba, kawai ka zo mana da wani abun wahala, ka zo mana da wasu dokoki masu tsauri, wasu hukunce-hukunce masu nauyi, gaskiya mu sun mana nauyi, ba za mu iya ɗauka ba. Takaici kamar zai kashe shi. Ku wasu irin mutane ne. Wato tsaban takaicin da ya ji shi Annabi Musa alaihi salam, sai Allah ya ce masa, Musa, wannan amsa wannan maganar nasu ba naka ba ne, ka ƙyale ni da su, ka ƙyale ni da su, wayannan mutanen ni na san yadda zan yi dealing da su, kar ka ba su ansa, kai shiru. Jibrilu, labbaika ya rab. Allah ya kira shi, aga dutsen Sina ɗin nan ka cicciɓe shi haka ya zama yayi inuwa a kansu. Wa idh nataqna aljabala fawqahum ka'annahu dhillatun wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Oh, abin da na baku na attaura, hukunce hukuncen sun muku tsauri, abubuwan da ya zo muku a ciki ya muku nauyi. To in ya muku nauyi, bana tunanin wannan dutsen ya kai shi nauyi ko? Sai ku zaɓi ɗaya cikin biyu, ko ku ɗauki nauyi da yake cikin littafin attaura, ko kuma ku cicciɓi wannan nauyin dutsen. Ku zaɓi ɗaya. Khudhu ma nataqna aljabala fawqahum ka'annahu zillatun wa dhannu annahu waqi'un bihim. Suna kallo gashi nan daidai zai faɗo musu, kusancin shi da shi ya kai ga in mutum ya hau kafaɗan ɗaya zai iya taɓawa da hannun shi, saboda yadda yake dab dab da su. Gashi nan suna kallo, ko su karɓa ko kuma a danne su da wannan dutsen mu gani da nauyin shi da nauyin attaurawan nefi. Sai suka ce, a mun yadda. Sai suka fara sujjada da gefen goshinsu suna kallon dutsen haka, suna ganin zai faɗo ne ko ba zai faɗo ba. Aka yi ta drama da su kala-kala, banu Isra'ila. To shine Allah yake gaya, wa idh akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur. Ku tuna lokacin da muka ɗauki alƙawari da ku, za ku yi imani da Allah, za ku yi duk abin da Allah ya ce ku yi na imani, za ku bi umarninsa, duk abin da yake cikin littafin attaura in ya zo muku za ku riƙe shanu bibbiyu. Khudhu ma atainakum bi quwwatin, ku karɓi abin da muka ba ku ɗin nan na ilimin attaura da abin da yake cikin shi na hukunce hukunce, bi quwwatin, da ƙarfi, kamar yadda Allah yake gaya wa Annabi Yahya alayhi salam, ya Yahya khudhil kitaba bi quwwa, ya Yahya ka riƙe wannan littafin da muka baka bi quwwa, da gaske. Quwwa ana yana nufin da gaske, ai bi jiddin, ka riƙe da gaske, kar kai wasa da shi. To shine Allah yake bi quwwatin wasma'u, sannan kuma ku ji, ku saurara. Wato ku ji a nan yana nufin ji na karɓa da biyayya. Ji kan ai dama suna yi, ba kurame ba ne, suna saurara suna ji. Amma Allah da ya ce wasma'u yana nufin su saurara su ji, ji na biyayya, ji kuma na karɓa. To abin da suka ce, sai suka gaya Musa, suka ba shi ansa cewa ƙalu sami'na, sai suka ce sami'na wa asaina. Eh, ji kan ai mu ba kurame ba ne, alaga ta mala, mun ji duk abin da ka faɗa, amma fa karɓa ne ba zai yi ba. Wa asaina, maimakon wa ata'na, sami'na wa ata'na, ko maimakon sami'na wa ata'na sai suka ce sami'na wa asaina, mun ji amma mun ki mu karɓa da kyau, mun ƙi mu yi biyayya, mun ƙi mu karɓe shi. Suka gaya wa Musa haka. Allah ya ce wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim. Ai dalilin da yasa suka ƙi karɓa, har yanzu zukatansu suna nan suna bege, suna kewan bautan ɗan maraƙin nan da suka yi ne. Dan an riga an shayar da zukatansu soyayyan ɗan maraƙi, soyayyar bautan shi. Ba abin da suke so kamar ij'al lana ilahan kama lahum aliha ɗin nan da suka faɗa. To yanzu su ba abin da suke so, burinsu shine a ba su ɗan maraƙi su ci gaba da bauta. Shi yasa yana daga cikin abin da Allah ya musu lokacin da suka ce masa, da suka zo suka qala Musa liqaumi inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara.
Da aka yi kisan, da Allah ya ce, da suka zo suka gaya Annabi Musa ya fitar musu, ya bayyana musu waye kisan, sai ya ce izbahu baqaratan, su yanka saniya, dan a gwada musu cewa saniya ba abun bauta ba ne. Saniya ba abun bauta ba ne. Saniya ko dai a yi kiwo, ko a yanka a ci, ko a yi bayi na ruwa da shi, ko kuma a yi abin da ake huɗa da shi na gona. Wannan shine aikin saniya. Amma saniya ƙasƙancin shi ya yi ƙasa da ya zama abun bauta. To sai Allah yake faɗa nan, wa ushribu fi qulubihim al-ijla, an riga an shayar da zukatansu al-ijla, ai hubbal ijli, soyayyan ɗan maraƙi. Sai aka goge kalman soyayya din. Asalin yanda larabcin yake, in kai larabcin ka ne da irin nawa misali za ka yi, ba na Allah ba ne. Abinda za ka ce, wa ushribu fi qulubihim hubbal ijli bi kufrihim, an shayar da zukatansu soyayyan ɗan maraƙi saboda kafircinsu. Sai Allah ya goge kalman hubbu ɗin, sai ya bar al'ijilu ɗin, ɗan maraƙi, don ya gwada maka tsananin soyayyar da suke wa ɗan maraƙin, har ya kai ga ba wai zatin ɗan maraƙin suke so, ba wai wani abu ne na alaƙa na soyayya ba, a shi kan shi ɗan maraƙin shi ne abin soyuwa a wajensu. Sai Allah ya faɗa, wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim, qul, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. In dai har irin wannan munanan ɗabi'u da irin waɗannan munanan halaye da irin wannan lalacewa da taɓarɓarewa da kuka yi shine imani, to bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum. Wato menene halayensu munanan, menene taɓarɓarewan da suka yi? Shine bautan ɗan maraƙi da iyayensu suka yi, shine abin da suka zo suna yi na goge sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suke cikin Attaura, abin da suka zo suna yi na ɓata ayoyin Allah da suke cikin Attaura, suna mai da shi abubuwan da suke na son zuciyarsu, su canza hukunce-hukuncen da Allah ya su sa hukunce-hukuncen da suka dace da son zuciyarsu. To idan dai wannan abin da suke yi ɗin shine imani, kuma a zo ana magana da su, an aka ce wa idza qila lahum aminu bima anzalallahu qalu nu'minu bima unzila alaina. In aka ce su yi imani da abin da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su ce a ai su abin da yake wajen su na Attaura za su yi imani da shi, ya ishe su. To ai kuwa in dai sun yi imani da Attaura da gaske da gaske, sun yi imani da shi da duk abin da yake ɗauke da shi littafin Attaura, ba za su kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda ba haka ba ne, ba su yi imani da Attauran ba, ma'ana ba su yi imani da wasu abubuwa da suke ciki littafi na Attauran, kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar sauran abubuwan da suka ƙi su yi imani da shi a ciki, to kaga sun kafirce wa littafin gaba ɗaya kenan. Ya zama suna da wani imani nasu na daban, ba imanin da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo Musa da shi ya ce su yi imanin ba, ya zama imaninsu. Shi yasa Allah ya ce qul bi sama ya'murukum bi imanukum, ya nisbanta imanin, ya idafan shi zuwa gare su. Imanukum, in ji Allah. Lallai kuwa ma ya'murukum bi imanukum, abin da irin wannan imanin naku yake gwada muku ku yi, ku aikata na kashe annabawa da kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙaryata shi, da abin da iyayenku suka aikata na bautawa ɗan maraƙi da kafircewa ayoyin Allah subhanahu wataala, to in dai wannan ne imanin, to lallai abin da imanin ku yake muku umarni da shi yayi muni, bi'sa, yayi muni. Kamar yadda muka ce, bi'sa kalma ce da ake amfani da ita don a gwada munin abu. Tana da ‘yar uwarta, shine ita ce ni'ima. Ko kana so ka ce abu yayi kyau, zaka ce ni'imar shay'u. Kana so ka ce abu yayi muni, bi'sa shay'u, abu yayi muni. To wa'annan kalmomin guda biyu, to shine Allah yake faɗa nan, bi'sa ma ya'murukum bi imanukum. Hakika abin da imanin kun nan dai yake muku umarni ku aikata yayi muni. In kuntum mu'minina, in dai kun kasance da gaske ku masu gaskatawan ne yanda kuka faɗa cewa ai kun gaskata abin da ya zo muku a cikin littafi na Attaura, kuma amma kuna kafircewa wasu abubuwan da suka zo a cikin littafin, to ya zama imanin ku kenan, ba imanin da ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala ba.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس، خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. Sai Allah kuma ya sake kawo wani abu daban a cikin ɗabi'unsu da halayensu na banza da cikin ƙarairakin wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya. Allah ya ce ko dama sakarkari, akwai sakarkari a cikin su waɗanda ba abin da suka yi imani da shi banda ƴan ƙarairakin da malaman suke karanta musu. Ai nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, nahnu sha'abullahi al-mukhtar, lan yu'adhibana rabbuna, kaza kaza, ka ƙarairakin da suke faɗa dai. Mu ne 'ya'yan Allah, mu ne masoyan Allah, Allah ba zai mana azaba ba, mu ne zaɓaɓɓu a cikin al'umman da Allah ya taɓa yi a duniya, babu kamar mu, kaza kaza kaza, da wannan ƙarerakin. To daga cikin ƙarerakin da suke faɗa shine cewa aljanna an yi ta ne dan su ba dan kowa ba. Aji shaidanu. Su fa dan su aka yi aljanna, da ni da kai duka ba a yi dan mu ba, ba a yi dan wani ɗan adam ba, dan su. In ka ga aljanna, in ka ga wani a aljanna, in ka ga wani a aljanna to ba yahude ne. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasari. Ko ba yahude, in dai ka leka aljanna ka duba, to za ga ko dai ba yahude ne ko ba nasare. Wato in dai kana so ka shiga aljanna da Allah ya alkawari ɗin nan, to ka zama ba yahude ko ka zama ba nasare. Mu ai ba haka Allah ya ce mana ba. Tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiyan, ba man kana yahudiyan aw nasariyan. Tilkal jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Wannan aljanna duk kun ga aljannatayn nan, jannatu adnin, jannatul firdausi nuzulan, jannatun tajri min tahtiha al-anharu, a duka Allah ya dinga jerowa ɗin nan, kun san wa za mu gadarwa in ji Allah? To ba ba yahude ba ne, ba ba nasare ba ne. Man kana taqiyan, wanda ya ji tsoron Allah, wanda ya ji tsoron Allah, ya bi umarnin Allah cikin abin da Allah ya umarni, ya guje wa duka abin da Allah ya hana, Allah bai tarar da shi inda ya hana ba, Allah kuma ya same shi a inda ya umarni, to shi ne zai gaji wannan aljannan, shi Allah zai sa aljanna. To sai suke faɗa a nan, suke cewa lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasari. Allah ya ce tilka amaniyuhum. Ai wannan ma yana daga cikin ƙarerakin sunan da muka gaya maka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda suke ta cika, suke kumfan baki da shi, suna yaudaran waɗannan jahilan Larabawan wanda ba su san littafi ba, ba su san komai ba. Allah ya ce ka gaya musu hatu burhanakum in kuntum sadiqina mana. Wai da kuke cewa aljanna ba wanda zai shiga sai ku, sai ƴan uwanku sauran Ahlul kitabi din nasara, haka Allah ya ce? In haka Allah ya ce, ku kawo dalili, ina ne Allah ya faɗa a rubuce a cikin littattafanku? Ku kawo a cikin Attaura, ko ku kawo a cikin Injila, ko kuma ku kawo a cikin Zabura, kai ku kawo a cikin Sofo Ibrahim ma in akwai. Ku kawo wajen inda Allah ya ce sai ku kaɗai ne za ku shiga aljanna. To Allah yake gaya mana, Allah ya ƙaryata mana su, kamar wannan ayan da muka karanta da take faɗa. Sari'u ila maghfiratin min jannati, sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. Kaga ba zancen wani ba Yahude ko ba Nasari a ciki. Allah ya jero mana sifofin waɗanda suka ce man kana taqiyan din, ga sifofin su nan, su ne alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kazimin al ghaiza wal afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin, har zuwa ƙarshen abin da zai faɗa. To Allah yake gaya mana a nan, Allah yake gaya mana yana cewa Cikin ƙarerakin da suke faɗa, cikin ƙarerakin da suke faɗa kenan, cewa a ba wanda zai shiga aljanna sai su. Me ayar? Qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allahi khalisatan min dunin nas. Ya Rasulullahi, ka gaya musu, in kanat lakum ad-darul akhiratu, idan da har kun ce lahira ta ku ce ku kadai, wato ad-darul akhiratu a nan, kaga ad-darul akhiratu ma'ananta mutlaqan yana nufin bima fiha min aljannati wan nar, abinda take ɗauke da shi na wuta da aljanna. Ai addarul akhiratu ba wai aljanna ce kadai a cikin ta ba, ba kuma ita ce ba wuta ne kadai a cikin ta ba. To amma sai Allah ya ce qul in kanat lakum ad-darul akhiratu. Anan ad-darul akhiratu yana nufin jannatu daril akhirah, aljannan nan da take gidan lahira. Sai Allah ya gwada cewa lahiran kaman gaba ɗayanta aljanna ne, saboda yadda su suke claiming cewa lahirar tasu ce su kaɗai, babu ma wuta a lahira, dan ba sa zancenta, su ba za su shiga wuta ba, su ba za su shiga wuta ba. In ka ji an ce lahira ma, to su a wajen su aljanna ne kawai. Sai Allah ya ce, o to bari in yi da uslubin irin naku yadda kuke faɗa ɗin, mu je a matsayin cewa addaral akhira aljanna ne kaɗai a wajen ku, ba a maganan wuta, ba za ku shiga ba. Mu je a haka. In kanat lakum ad-darul akhiratu, idan da har kun ce lahira, gidan lahira ta ku ce ku ku kadai, sannun ku ƴaƴan annabawa da jikokin annabawa ko min dunin nasi, banda sauran mutane kamar waɗanda suka yi imani da manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce to gata nan, fatamannawul mauta in kuntum sadiqina. Sai Allah ya kawo musu abin da yafi ba su tsoro, shine mutuwa. Bai hude baya son mutuwa, baya son labarin mutuwa. Allah ya ce fatamannawul mauta, ku yi burin mutuwa mana, in kuntum sadiqina. Okay, fatamannawul mauta in kuntum sadiqina, ku yi burin mutuwa mana in dai da gaske kuke yi cewa lahira ta ku ce ku kadai, kuma aljanna ce kawai a wajen, ba a ma maganan wuta. Qul ya ayyuhal ladina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannawul mauta in kuntum sadiqin ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا رسول الله كجاء مسو يا أيها الذين هادوا، شي كدين القرآن يا أيها الذين هادوا كو غني ya ayyuhal ladhina hadu. Alqur'ani yana cewa ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ku waɗanda kuka ce inna hudna ilaika, Allah mun shirya zuwa gare ka, to ku saurara ku ji, in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi, in kun ce ku kadai ne waliyan Allah, awliya'u lillahi, ku kaɗai ne waliyan Allah zaɓaɓɓu wanda Allah ya jibinci lamarinsu, suka jibinci Allah da soyayya, Allah ya jibince su a matsayin ‘ya'ya, a uzubillahi yadda kuke faɗa, Allah ya jibince su a matsayin masoya yadda kuke faɗa, banda sauran mutane min dunin nasi, fatamannawul mauta in kuntum sadiqina. Ah, to wanda yake da Allah yake da aljanna a lahira, gidan jin daɗi, gidan hutawa ba wahala, ya mutu ya huta mana, ya mutu ya huta mana. Me yasa kuke son ku zauna a duniya? Ga gidan daɗi, ga gidan hutu inda ba wahala, ko rana babu, fiya shamsan wala zamharira, haka Allah yake faɗa ko? La yarawna fiya shamsan wala zamharira. Gida ne saboda daɗin gidan babu rana a cikinta da zai ƙona ka, babu kuma sanyin da zai sa kai ta kakkarwa kana kakakakaka saboda yawan sanyi. Gida ne na jin daɗi. To ku mutu ku bar duniyan da rana a cikinta ya yi yawa, talauci a cikinta ya yi yawa, ciwo a cikinta ya yi yawa, wahalhalu a da yawa sun yi yawa a cikinta. Ku tafi lahira ku je ku huta mana. In kuntum sadiqin, in dai da gaske kuke aljannar taku ce, lahiran taku ce. Allah ya ce kafin su baka ansa, ni zan baka ansa ya Rasulullah. Wala yatamannawnahu abadan. Zamakhshari yana cewa Mai Kashaf yana cewa wannan amsan yana daga cikin mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gare su, su Yahudawa. Saboda aka ce ai ya ayyuhal ladzina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqina. Har yau ba su yi magana ba, shiru suka yi, ba su ce ƙala ba. Da Allah ya ce ku ce ku yi burin mutuwa mana, ba su to shikenan Allah ka kashe mu, amitna ya rabbana, ba su taɓa faɗa ba, shiru suka yi da bakinsu kamar ba a ce komai ba. Allah ya ce to ka gani ba su faɗa maka ba ko ba su gaya maka ba ya Rasulullah, ni bari in gaya maka, wala ya tamannawnahu abadan, har abada ba za su taɓa burin su mutu ba. Bal yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sanatin. Ai ɗayan su ma ba su da buri kamar su rayuwa ta yi tsayi har ta wuce ma yanda kwakwalwan ɗan adam zai iya ɗauka. Yanzu da ya ce maka ɗan adam yanzu a cikin mun akwai wanda zai rayu shekara 1000. Imagine a kwakwalwanka mutum yanzu yanda in ya shekara 100 ma ya yake zamowa, ya yake zamowa, yanda tsufa yake ba wa mutum wahala in ya kai shekara 100. Amma su sun yadda su rayu ko da shekara 1000 ne, in dai sunan rayuwar rayuwa ba mutuwa, sun yadda da wannan rayuwan komin ɗacinta kuwa, sun yadda su rayu. Allah ya ce to ba za su taɓa yi ba, wala ya tamannawnahu abadan. Me yasa? Bima qaddamat aydihim. Ai sun san ayar da sun san abin da suka shuka, sun san barnan da suka yi, sun san lalacewan da suke yi. Saboda haka ne yasa suke tsoron mutuwa, ba za su mutu ba. Wallahu alimun bizzalimin. Allah ko ya san azzalumai. Allah ya ce to ga gaya musu innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ba dai mutuwa ce kuke guje mata ba? Ba dai mutuwa ce kuke guje mata ba? Aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Mutuwan nan dai da kuke gujewa, kuke tsoro kar ta same ku, za ta same ku duk inda kuke. Tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, zai bi ku, zai chasing ɗinku. Mutuwa za ta yi chasing ɗinku duk inda kuka shiga, walau kuntum fi burujin mushayyada. Ko da za ku irin manya-manyan gidajen nan da ake su Burji Khalifa, Burjul Arab, masu hawa 120, 100 da kaza, don su guje wa mutuwa su yi nesa da ita, za ta bi su har cikin ɗakinsu. Ko a hawa na 120 ne za ta biyo ka har cikin ɗakinka, kuma ba ya ta ƙwanƙwasa ba, balle ka sa kwaɗo da sakata ka rufe ka ce ba za ta shigo ba. Za ka ganta a kan gadonka, ga ta nan na zo, sai yaya? Sai mutuwa. To shine wannan Allah yake gaya mana a cikin wannan ayar. Qul in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allahi khalisatan min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqina. Ku yi burin mutuwa mana inda gaske kuke, lahira ta ku ce ku kadai.
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Allah ya ce har abada, lan az-zamakhshariya at-ta'bidiyya, har abada ba za su taɓa burin mutuwa ba ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim, saboda sakamakon abin da munanan ayyukan da hannayensu suka aiwatar. Wallahu alimun bizzalimin, dama azzalumai ne, ba irin zaluncin da ba su yi ba. To tunda azzalumai ne, wallahu alimun bizzalimin, Allah ya san kowane azzalumi kuma zai kama su, inji Allah subhanahu wataala. Wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Haka Allah yake idan ya tashi kama mutane. In ya tashi kama mutane yana musu kamu ne, kamu mai tsananin gaske. Idan akhadha alqura wa hiya zalima, mutanen da suke zalunci, in Allah ya tashi kama su zai kama su ne kuma kamu irin na Allah subhanahu wataala, ba kamu irin na ƙato ba. A kama ka a sa ma ankwa, a kai ka prison ko cell, ko a yanke maka hukuncin kaza, shekara kaza a shi Allah in ya kama ka zai jefa ka a wuta ne ya ƙona ka ƙona har abada, a'udhu billahi. To Allah ya kiyaye mu.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tambayoyi akan wakala.
Allah ya sa na sani.
Yana cewa wai mutum zai iya kaiwa har bayan magariba bai sha ruwa ba da azumi?
Mutum zai iya kaiwa har bayan magariba bai sha, watakila bai sha bulalan azumi ba ne ko? Annabi ya ce la tazalu ummati bi khairin ma ajjalul fitara. Al'ummata ba za ta gushe ba tana cikin alheri muddin suna gaggauta shan ruwa. Yana daga cikin sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaggauta, ana kiran sallah ladan yana cewa Allahu akbar, jefa dabino a bakinka, ka sa ruwa a bakinka. Wannan shine sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka tsaya ka ce Allahu akbar Allahu akbar, yana faɗa kana faɗa ashhadu an la ilaha, kana jefa dabinon ka kana maimaitawa. Wannan shine sunna. Amma ka bar shan ruwa har sai bayan magariba har sai bayan isha, wannan ba sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ba.
Za a ta biya gama kan ina hukuncin wanda mai azumi wanda jini ya fita a jikinsa?
Jini?
A matsayin azuminsa.
Ya danganta jinin daga jini ne ya fita daga fata ko kuma ya fito daga cikin baki. Ya danganta ne, in daga bakin shi ya fito to wannan zai karya masa azumi in daga baki ne. In kuma ya zamo daga jikin fatarsa ne kamar hannu nan kamar wannan, ba zai karya masa azumi ba. Shi ma wancan ana ƙayyade shi da kar ya wuce ya zama ɗigo ne, kamar wanda zai fito daga hanci ko ya fito daga baki ya zama kamar wato bai wuce shatin dinari ko dirhami ba, ma'ana dai ya zama kaɗan. In yayi yawa wannan shine mai karya azumi insha Allah.
Wannan yana cewa ina so malam ya maimaita mana ayan da aka faɗa na ranar na hadda ko wanda za a rubuta a sha da zuma.
Bai kawo kuɗin sadaka ba ya. Ya kawo kuɗin sadaka ne? To ayan da ake da muka faɗa kwanaki lokacin da muke karanta akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ko sanuqri'uka falatansa. To ana rubuta sanuqri'uka bayan sallan asuba mubasharatan, asusuba kafin mutum ya ci komai ya sha wannan, in yana yawan sha duk abin da ya karanta in Allah yadda zai zauna akan shi ba zai gushe ba.
Tambaya ta ƙarshe ce, malam wai na rasa raka'a ɗaya na sallar magrib, ina ciki zan cika, ya zan yi ƙara, ya zan yi karatu a
Wanda ya rasa sallan, wanda ya rasa raka'a ɗaya a sallan magariba ko sallah jahariya dukanta, in ya rasa ta abin da zai, in ya zo tasowa zai, in ya taso biyan wannan raka'an zai biya ta da karatu jaharan ne, zai maimaita karatun a fili, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Sannan yawanci mutane suna yin mistake in sun taso daga wannan raka'an, sai mutum in ya taso sai ya ce Allahu akbar. A'a, in ka taso ba za ka ce Allahu akbar ba. In liman yana yin sallama miƙewa za ka yi ka fara karatu, ba za ka yi kabbara ba, za ka fara karatu ne kawai alhamdulillah rabbil alamin, saboda zaman ba naka ba ne a wannan lokacin, zaman liman ne. Ka zama masjunul imami kenan, kai kamammen ba dan liman ba da miƙewa za ka yi, amma ya zama liman ya kame ka ya saka ka a prison ɗin shi, dole sai ka tsuguna, tunda innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi. Annabi an sanya liman ne dan ya ja ku sallah ku yi koyi da shi, kenan duk abin da yayi kuma ku yi. To a matsayin ka na wanda ya rasa, dole za ka tsaya kai ma kai tayya da shi ba yadda ka iya. To in ka tashi miƙewa ba za ka ce Allahu akbar ba, saboda zaman ba naka ba ne, na liman ne, liman ne ya riƙe ka. In ka taso din sai ya zama wannan tashin ka mai da shi ainihin kaman tashin da za ka yi ne, ba za ka ce Allahu akbar ba, kada ya zama ka ɗauko wani sabon raka'a ne. Dama raka'a ce wacce ba ita za ka zauna ba a ƙa'ida, aka tashi ka miƙe ne. Amsan ya fito fili? To Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya saka wa shehunanmu da alheri. Maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ba mu albarkacinsa, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu neman addu'a da bukatu duka muna da shi, Allah ya biya mana, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda muke faɗa da wanda ma ba faɗa Allah ya sani, Allah ya biya mana, albarka annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Masu kawo mana sharri Allah ya mayar musu da sharrin su. Allah ya karya makiya annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya karya makiya musulunci, Allah ya karfafi musulunci da gaskiya, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya samu ga annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya samu ga annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya samu ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
محمد يا ربي.